Islamiyya dama asalan ba a kafa su don neman kuɗi ba. Don me aka kafa su? Ba don in ana karantarwa na Islamiyya don ai arziki, ba wanda zai karantar. To Allahn da aka sa za a yi saboda shi, a duba abubuwan nan biyu: wanda suke marayu ne dama daban, wayanda an mutu an bar su a makaranta, iyayensu da ana mu'amala da su ta arziki, suna biyan kuɗin makaranta, sun mutu, yanzu ba wanda zai ma yaran, ba za su iya ba. Bai kamata a yi watsi da su ba. Shi yasa insha Allah muna nan da izinin Allah, ya mana addu'a, za mu gina katafariyar center wacce da izinin Allah daga cikin aikin da za ta yi akwai irin wa'annan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Magana ta biyu da ta uku, maganar wato Sanata Shehu Buba, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Duk mutumin da yake bibiya harkar ƙasar nan ya san a 'yan kwanakin nan majalisar ƙasa ta dattijai ta yi canje-canje na wasu kwamitoci. Da yana riƙe da kwamiti na abin da ya shafi tsaro da bayanan sirri a harkar majalisa. Yanzu an yi canje-canje daga wannan kwamitin zuwa wani kwamiti. To mu kullum muna faɗa, wallahi ba mu san komai a kansa ba in ba alkhairi ba. Sannan kuma ko zaman lafiyar da jihar Kaduna take ciki yanzu, wanda har shugaban ƙasa sai da ya alfahari da wannan cewa an samu zaman lafiya, yana daga cikin wanda suka amfani da wannan kwamitin suka ba da gudunmawarsu aka samu sauƙi a duk inda kake ganin an samu sauƙi. To fatan da muke yi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa abin da duk zai ci karo da shi a gaba a rayuwarsa ya fi alkhairi akan abin da ya bari. Saboda haka muna addu'a kuma muna neman addu'a ga dukkan wanda yake masoyi ne, wanda yake bibiya wannan makaranta, wanda saƙon mu zai kai mai cewa dan Allah ya taimaka masa, ya sa shi cikin addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa tofiki, abin da aka ɗora masa na nauyi a wannan kwamitin da aka yi sauyi, sai Allah ka ba shi ikon sauke nauyin kamar yadda ya iya ƙoƙarin shi wajen sauke nauyi a lokacin da yake riƙe da wancan kwamitin. Wannan ita ce addu'ar da muke roƙo yanzu a farko. Magana ta ƙarshe, na san jiya an waye gari, daga jiya zuwa yau maganan an canja ministan tsaro. To haka yau aka waye gari cewa daga wancan an sake naɗa wani, shine Janar Christopher Musa. To Janar Christopher Musa, kowa ya sani cewa addinin mu daban, nashi daban. Amma abinda kullum muke faɗa, abinda Allah ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Akwai wasu bayan Allah da muka san suna da alaka da shi, alaka ta kusa, ya ja su a jiki, kuma musulmai ne. Saboda haka dukkan wani ababe da yake na alkhairi ko kuma abin da mu muke ganin akwai gyara, idan mun tura sako ta hannun shi, saƙon yana zuwa kuma ana ɗaukar mataki don a gyara abu. Kuma irin wannan abin yanzu shi Najeriya take buƙata, a kalli Najeriyar kawai, a kalli ƙasar kawai. Saboda haka abin da ya yi na aiki a wancan karan a mataki na tsaro ya riga ya tafi. Saboda haka abin da ake kyauta zato, ana ganin cancansanta da dacewarsa da kuma halin da ƙasar take ciki a yanzu, shine dalilin da yasa aka dawo da shi a matsayin ministan tsaro. To a irin wannan, kullun al'umma fatan da ya kamata ta yi shine fatan alkhairi ga abu. Wani lokaci baki yakan yi tasiri akan abu, sawa'un alkhairi ake ka faɗa ko akasin alkhairi. To mu dai ba za mu faɗa akasin alkhairi ba, sai alkhairi. Da haka shi ma a matsayinsa na ɗaya daga cikin wanda aka ɗora wa amanar tsaro a ƙasar nan, wannan mukami da aka bashi, Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar nan da 'yan ƙasar nan. Kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.